Za mu danka abin magana ga malam domin mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Muna fatan Allah ya muna muwafaƙa da abin da ke ciki shine daidai. Allah ya taimake mu yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune ma Allah maɗaukakin sarki godiya, mai kowa mai komai, da ya sake ba mu dama domin ci gaba da karatu ko muhadara a cikin littafin Mumayyizat wa Adabu Talibul Ilm, littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Idan ba manta ba, wannan zama shine zama na uku da muke tattaunawa a cikin abin da ke cikin wannan littafin. Kuma in ba manta ba, mun shiga a cikin sifofi guda bakwai da Ibn Uthaymin yake kawo mana na ɗalibin ilimi. Mun tsaya a siffa ta biyar daga cikin siffofin da Ibn Uthaymin ya ce ya kamata ɗalibin ilimi ya siffantu da su, shine wajibi ne ɗalibin ilimi ya yi aiki da ilimin da Allah ya bashi. Ilimin da mutum ya samu na addinin Musulunci, to lalle babu shakka wajibi ne gare shi ya aiki da wannan ilimi, kuma ya aiki da ilimin nan a ɓangaren aƙida da ɓangaren ibada, wato bautar Allah madaukakin sarki, da ɓangaren ɗabi'u da kuma mu'amala, kamar yadda wannan ilimin nasa ya ainihin nuna masa. To sai Ibn Uthaymin a ƙarƙashin wannan siffa ko ladabi na ɗalibin ilimi, wato yin aiki da ilimi, sai fara tattauna mana yadda ya kamata mu aiki da ilimi a ɓangaren aƙida, wanda in ba manta ba, zamanmu na biyu sai muka tuke a ƙarƙashin bayani dangane da yin aiki da ilimi a ɓangaren aƙida ba tare da la'akari da wato yawan mutane ko ƙarancin. Idan ana biye da mu a shafi na 16, Ibn Uthaymin bayan ya kawo mana wani misali na saɓanin da malamai suka samu akan ma'anar yadda Allah maɗaukakin sarki wato yadda daidaito akan al'arshi, wato ya kawo wata aya a cikin Alkur'ani mai girma ta Suratul Araf, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sama da ƙasa a cikin kwana 6, sannan ya daidaita akan al'arshi. To sai mana ya ɗauki wannan gaba ta Allah ya daidaita akan al'arshi, ya ce mana an samu saɓani mai yawa a ƙarƙashin wannan gaba dangane da ma'anar Allah ya daidaita kan al'arshi da kuma yadda Allah ya daidaita kan al'arshi. Ya ce malamai sun kasu gida uku. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa ma'anar sun mastawa alal arshi, wato wannan kalma ta istawa, suka ce ba istawa Allah ke nufi ba, ma'ana ba daidaita Allah ke nufi ba, Allah yana nufin ne wato istawla, Allah ya rinjayi, ya mamaye al'arshinsa. Kaga sai suka canza ma'anar ko?
Wannan shine fahimtar wasu malamai. Me dalilin su? Suka ce idan muka ce Allah ya daidaita kan al'arshi, kenan za a fahimci daidaituwa irin yadda mutum zai iya daidaita kan kujera ko kan dabba ko saman jirgi na ruwa. To in ko muka fahimci haka, suka ce kenan mun kamanta Allah da halittunsa, wanda kuma wajibi ne mu kauce mu kamanta Allah Maɗaukakin sarki da halittunsa. Da haka suka ce da haka bari mu canza ma'ana, wato mu ce ba haka Allah yake nufi ba, ba yana nufin daidaita ba, yana nufin rinjaya da mamayewa. Sai ina ga insha Allah inda za mu tashi masu fahimta ta biyu kenan ko, inda ya ce wallazina qalu innahu istawa istiwa'an kastiwa'i al-insani 'ala al-fulki wal an'am. Masu fahimta cewa eh, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya, Allah ya daidaita kan al'arshi, haka nan yake nufi hakikatan. Allah ya daidaita akan al'arshi kamar daidaituwar mutum akan jirgin ruwa ko dabba. Mun gane ko? Su waɗannan sai suka kamanta wannan daidaituwar irin yadda halittun Allah ke daidaituwa saman abin hawa na dabba ko kuma jirgi ko makamancin shi. To kaga su kenan sun kamanta Allah ne ko? Wanda waɗancan mutane suka ce mu kan ba za mu yi. Waɗancan mutane su cewa suke ba za mu kamanta Allah ba, don haka bari mu canza ma'ana. To su kuma ɓangare na biyu su sai suka kamanta Allah, suka ce eh, lalle haka. Qalu, suka ce li anna Allah khatabana bi lisanin arabiyyin mubin, domin ai Allah ya yi mana magana ne da harshen larabci mabayyana. Mana alqur'ani kamar da Allah ya faɗa, wato ya sauka ne da harshen larabci ko? A cikin wace sura alarmomi? Nazala bihi ruhul amin bilisani arabiyyin mubin. Eh, nazala bihi ruhul amin ala qalbika bilisanin arabiyyin mubin. A cikin su shu'ara Allah ya bayyana mana cewa alqur'ani ya sauka ne da harshen larabci. To waɗannan mutane sai suka ce eh, Allah ya yi mana magana ne da harshen larabci kamar yadda muke iya fahimta. Suka ce wa ma'ana istawa ala kaza, ma'anar Allah ya daidaita kan kaza, huwa ma yufhamu fi lughati al-arabiyya, shine abin da kawai da za a iya fahimta a harshen larabci. Wa hasba ma tudriku uquluna, suka ce gwargwadon kuma yadda hankalinmu za su iya fahimta. Da haka fa yajibu an yakuna istiwa'ullahi kastiwa'il insani ala al-fulki wal an'am. Suka ce wajibi ne ya kasance daidaituwar Allah kan al'arshi kamar irin daidaituwar mutum kan jirgin ruwa ko kuma dabba. Mun fahimta ko? Suka ce haka Allah dole a musu fahimta Allah da haka. To kun ji kashi na biyu daga cikin masu fahimtar abin da Allah ya ce na ya daidaita kan al'arshi. Idan mun kai in muka ɗauki wannan fahimtar, ina tunanin zukatanmu ba za su nutsu ba, ko ba haka ba? Ba za su nutsu ba. Amma bari mu ji abin da Ibn Uthaymeen ya ce. To ya gama magana dangane da waɗanda suke da fahimta ta biyu kenan. Sai ya ce wallazina qalu, sai waɗanda suka ce innahu istawa bi ma'ana ala alaihi uluwan khassatan, wato Allah ya daidaita akan arshi, ma'ana ya ɗaukaka a kansa, ɗaukaka keɓantacciya, wastaqarra alaihi, kuma ya tabbata kan al'arshi istiqrar, tabbatuwa yaliqu bi jalalatihi, wadda ta dace da girman Allah madaukakin sarki, biduni an yakuna mumathilan li khalqihi, ba tare da Allah ya yi kamanceceniya da halittunsa. Mana ya daidaita kan al'arshi din daidaituwa irin wadda ta dace da shi, ba irin ta halittunsa ba. Wa biduni an namsaha li anfusina, kuma ba tare da mun jayar da kawunan ba. Namsaha ai nunqada ko nahilla, ba tare da mun halatta wa kawunan mu ba ko mun jayar da kawunan mu ba, bi takyifihi, da ainihin yadda daidaituwar take.
Ba tare da mun kallafa ma kanmu sanin ko gano yadda daidaituwar take ba. Kawai Allah ya daidaita akan al'arshi daidaituwa irin wadda ta dace da girmansa, ba tare da mun kallafa ma kawunan mu sanin yadda daidaituwar take ba. Malam ya ce haƙula ya kwaru, waɗannan sun ce la nukayyifu, ba za mu ce ga yadda daidaituwar take ba, li'anna hadha amrun ghaibun anna, domin wannan al'amari ne da ya koyi gare mu, ba mu san shi ba. Al'amari ne da ya koyi gare mu, yadda daidaituwar take ba mu santa ba. Saboda ni? Saboda Allah bai faɗa mana. Ya dai ce kawai ya daidaita kan al'arshi, amma irin wace irin daidaituwa ba mu sani ba. La nushahidu lahu nadhiran, ba za mu shaidar masa da aboki ba. Wa ma kana ghaiban 'anil insani, malan ce kuma duk abin da ya kasance koyayye ga mutum, wa laysa lahu nadhirun, kuma abin nan bai da aboki, fa innahu la yumkinu an yuzkara lahu kayfiyatu, baya yiwuwa a ambata masa wato yadda yake, kaifiya. Duk abin da mutum bai sani ba, abin da ya koyi gare ka, kuma abin nan bai da aboki, to ba zai yi ka ce mishi ga yadda halin shi yake ba. Ka ɗauki misali cikin halittu, kana so wani abu da ka taba jin labari, baka san shi ba, baka taba ganin shi ba, baka taba jin shi ba, kuma abin nan bai da wani tamka, mana babu irin shi duk duniya. Yanzu kana so ka san shi, to yana yiwuwa ka ce ga yadda yake alhali baka taba jin shi ba, baka taba ganin shi ba, kuma sannan bai da aboki, mana babu irin shi duk duniya. Yana yiwuwa ka iya kamanta yadda wannan abin yake? Ba zai yiwu ko? Domin inda a ce yana da wani aboki ko kuma wani irin shi, to sai ka ce to labarin da ake bani na abin nan, to tunda akwai ɗan uwa gare shi, to ina iya cewa yana da ido kamar yadda wancan ke da ido, ko yana da kaza kamar yadda kaza wancan ke da kaza. So da haka dai Ibn Uthaymeen ya ce wato duk abin da ya kasance koyayye ga mutum kuma abin nan baya da aboki, to lalle baya yiwuwa a ambata masa kaifiya, a yi bayanin ga yadda yake. Li'anna shay'a, domin abu, la yumkinu an tu'rafa kayfiyatuhu, baya yiwuwa a san yadda yake illa bi mushahadatihi, sai tare da halartarsa, aw mushahadati ghairihi, ko kuma tare da halartar abokinsa. Bai yiwuwa ka san yadda abu yake sai in ka taɓa zama tare da shi, sai in ka taɓa lokaci tare da shi, ka taɓa ganinsa ko ka taɓa jin shi, ko kuma a baka taɓa jin shi ba, baka taɓa ganin shi ba, baka yi zamani da shi ba, amma ka yi zamani da abokin shi. Mun gane ko? Ko kuma ka taɓa ganin abokin shi, ko ka taɓa jin ainihin wato ka taɓa jin abokin nan shi, aw khabar sadiq anhu, ko kuma labarin mai gaskiya game da shi. Ka doki sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare sa. Misali, mu ba mu taɓa ganin Annabi bai ko ba mu taɓa jin maganar shi ba, amma yana da abokai ko bai da abokai waɗanda sun kai zama tare da shi, waɗanda kuma suka ainihin taɓa ganin shi, suka ji ainihin kuma maganar shi. Kaga yanzu muna iya bayyane da siffar manzon Allah take, saboda ni duk da ba mu taɓa ganin shi ba, amma wani mai ba da labari mai gaskiya wanda ya taɓa halarta shi kuma zamani da shi ya ba mu labarin shi. Sahabbai sun bayyana mana ga yadda siffar Annabi take, ga yadda maganar shi take, ga yadda sauran abubuwan shi ke, gashi ne da gemu ne da sauransu, duk sun bayyana ko? To kaga wannan ana iyawa, amma a kaddarta cewa Annabi ba mutum ba ne, Annabi duk duniya babu halitta irin shi, kaga ba zai yi a iya ba da siffar shi ko ba haka ba? Don bai da aboki, bai da tamka, bai da irin shi da zai shi irin nashi zai zo ya ba wasu labarin cewa ga yadda yake. To shine na abin da Ibn Uthaymeen ke so ya bayyana mana. Malai ce wa kullu hadha ghayr mawjudin, dukkanin waɗannan ba abubuwa ne da aka samu ba fi hadhihi sifata, cikin wannan sifa, min sifatin lahi azza wa jalla, daga cikin siffofin Allah mai girma da buwaya.
Wala ghairiha, ko kuma wasu daga wasu waɗanda ba su ba, min sifatin lahi aidan, daga cikin sifofin Allah kuma. Thumma qalu, sai kuma suka ce, naqulu, muna cewa, innahu laysa mithla istiwa'i al-insani 'ala al-fulki wal an'am. Allah da ya ce ya daidaita kan al'arshi, ba daidaituwa irin daidaituwar mutum akan jirgin ruwa ko kuma dabba ba irin ta ba. Li'anna Allah ta'ala ya kulu, domin Allah yana cewa, laysa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne ko mai gani. Kaga wannan ayar zahiri ce, hujja ce kan cewa a kamanta Allah ko daidaituwar Allah irin da daidaituwar ainihin mutum ba zai yi ba. Don me? Don Allah ya kore wannan kamanceceniya. Allah ya ce babu wani abu a duniya da ya kama ko irin Allah madaukakin sarki. Da haka Ibn Uthaymeen ya ce, fa nahnu idza kayyafna sifatal istiwa'i, to lalle mu idan muka ainihin kwatanta siffar a daidaituwa ta Allah madaukakin sarki, qulna ala Allah ma la na'lam, to mun faɗa ma Allah abin da mu sani. Da za mu ce ga yadda Allah ya daidaitu, to da mu yi ma Allah kiran ƙarya, da mun faɗa masa abin da da mun faɗi abu akan Allah alhali ba mu san wannan abin. Wa qad harrama Allah alaina an naqula alaihi ma lam na'lam. Kuma hakika Allah madaukakin sarki ya haramta mana mu faɗa masa abin da ba mu sani ba. Sai kawo ayar ko? Wato Ibn Uthaymeen bai kawo ayar ba da take nuna cewa Allah ya haramta mana wannan ne, amma shi mai rubutun littafin sai ɗaya ya yi mana ƙarin bayani. Shine qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kace lalle Ubangiji na ya haramta mini alfasha, duk wani aiki mummuna wanda muni sai bayyana shi ake kira alfasha, kowane iri. To kace Allah aqidance, ibadance, mu'amalance, ɗabi'ance. To na biyu, an ya amala bihi ibadatan, yayi aiki da shi a ibadance. Abinda duk ka sani da ilimi, to kai ƙoƙari kai aiki da shi wurin bautar Allah. Yan uwa hafizan alqur'ani, lalle ba shakka kuna nan kuna hadda, ya kamata ku riƙa aiki da wannan hadda da kuke yi ta hanyar mai ta hanyar kiyamun laili. Kuwa ya samu yankin dare ko da minti 20 ne, ko da minti 20 ne ka raya dare da ko da ainihin shafi guda ne za ka yi ta muraja'a da shi. Wannan na daga cikin aiki da ilimin da kake nema na alkur'ani mai girma. Ka dinga ware wani lokaci a cikin dare kana kiyamun laili da shi. Malam ce fala ya abudu Allah illa bima shara'ahu Allah azza wa jalla. Kada ya bauta wa Allah sai da abin da mai Allah mai girma da baya shar'anta, aw alal asahi, ko kuma kan abin da inganta ko ya fi inganci, illa bima alimahu min shari'atihi, sai da ainihin abin da ya sani daga cikin shari'arsa. Wa kafa wallahi, malam ce wallahi ya isa, ya wadata, bima shara'ahu Allah azza wa jalla, da abin da Allah mai girma da baya shar'anta, an kulli mabtada'ahu al-mubtadi'una, daga dukkanin abin da masu kirkire suka kirkiro. Abin da Allah ya shar'anta ya wadace mu yan uwa daga dukkanin abin da yan bid'a suka ainihin kirkiro, min al-ibadati, na ibadodi, al-qawliyyati aw al-fi'liyyati, na magana ko kuma na aiki. Li'anna ma shara'ahu Allah, domin abin da Allah shar'anta shi ibadihi ga bayinsa, huwa al-muslihu lil qulubi wal abdan, shine yafi gyara musu zukata da ainihin kuma jiki. Abinda duk Allah ya shar'anta to shine abin da ke gyara musu zukatansu da kuma jikinsu. Wa huwa al-muslihu lil afrad, kuma shine abin da ke gyara ɗaiɗaikun mutane, walil mujtami'at, kuma ke gyara ainihin taron mutane. ولهذا don haka galiban ahlul bid'ati, mafi rinjaye yan bid'a, alladhina yabtadi'una ibadati, waɗanda suke kirkiro wasu ibadodi, ma anzalallahu biha min sultan, ko waɗanda Allah madaukakin sarki bai saukar da wani hujja ko dalili akan su ba, sawa'un duka ɗaya ne, kanat qawliyatan aw fi'liyatan, sun kasance na magana ne ko na aiki. Tajiduhum, zaka samu yan bid'a, yukarrisuna juhudahum, suna tabbatar da ko tsayar da ƙoƙarinsu, ala hadhihi albid'ati, kan ainihin wannan bid'a ne, wa fi ghairiha, da kuma watanta.
Fatirina, suna masu ainihin gajiya, ghayra nashitin, ba masu ainihin nishadi ba. Duk abin da yake bid'a ne za ka ga wahala ake yi cikin shi. Dan uwa, ku ɗauki misali masu yin zikiri na buga ƙirji da rawa da sauransu, ku duba irin wahalar da suke da Allah. Ana zuha, ana ɗaukar rai, numfashi sai da kyar. Wace irin ibada ce wannan? Allah zai kallafa maka ka zo kai ta tuma, kai ta wani tuma, kai ta wani wannan, sai ka gaje da jikinka, ka yi zuwa. Babu ibadar da Allah ya umarni a haka ne. Wannan shine ane misali da ya kamata mu gane dangane da abin da masu kirkirwa suke kirkirwa na ibadodi wanda Allah bai ce su yi ba. Za a gansu suna masu wahala, suna masu gajiya, ba masu nishadi a wurin wannan aikin. Yumkinu an yufarriqu fi amrin mafrudi, za a gansu ma zai yi wa su iya yin sakaci a cikin al'amarin da ke farilla ne alaihim a kansu, fardun abin da farilla, walakinnahum, sai dai su, yabdhuluna juhdan kabiran, suna bayar da ƙoƙari mai yawa, fi amrin bid'in, a cikin al'amarin da bid'a. Abin da ma an wajibi za ka ga ba su ba shi muhimmanci, suna sakaci, ba su kiyayewa, amma abin da bid'a sai ga suna ta wahala a cikin shi, suna ba da ƙoƙari a cikin shi. Ku dubi irin misalan da duke faruwa a cikin za a gashi wannan abin farilla ne, wajibi ne, amma ba su ba shi muhimmanci, ba su ba shi kulawa, amma abin da duk bid'a za a ga a can suke ainihin bayar da ƙoƙari. Malam ya ce law talabatuhum bid dalili, da ka neme su su kawo dalili, alaihi, akan wannan aikin da suke yi, min alkitabi was sunna, daga cikin alqur'ani da sunna, ma wajadu ila zalika sabila, wala ba za, malam ya ce wallahi ba za su samu ainihin wato dalili ko hujja ko hanya akan haka zuwa ga haka. Idan dan haka ana talibu ilmin, ni ɗalibin ilimi ne, fahimtu anna Allah shara'a hadha ata'abbadu bihi, ata'abbadu bihi. Ni ɗalibin ilimi na fahimci cewa Allah ya shar'anta wannan abun, ata'abbadu Allah bihi, to bauta Allah da shi. Lam afham anna Allah shara'a hadha, ban fahimci Allah ya shar'anta wannan ba, Allah ata'abbadu Allah bihi, to kada in bauta Allah da shi. Ana ma'zur, ni abun uzuri ne, ma'ana ana mai uzuri, idza taraktu ibadatan, idan na bar wata ibada, lam yablughni fiha shari'atun, wadda shari'a bata zo min a cikinta ba. Idan na bar wata bautar Allah, wani ibada ban yi shi ba, saboda mi? Saboda hukuncin shari'a bai zo min a kansa ba, ban san cewa Allah ya ce ai ba, to Allah ya mini uzuri. Li'anna Allah, domin Allah, la yukallifu nafsan illa wusa, baya dora ma rayuwa sai abin da take iyawa. Walakin ni, sai dai ni, ghayru ma'zurin, ba za a yi mini uzuri ba, idza taqarrabtu ila Allah ta'ala, in nin nemi kusancin Allah maɗaukaki, bi ibadatin, da wata ibada, lam yashra'uhu, wanda Allah bai shar'anta ba. Kun ji, za a yi mini uzuri idan ban aikata wani abu da ban san cewa Allah ya ce ai ba, amma ba za a yi mini uzuri ba idan na aikata wani aikin da Allah bai ce in yi shi. Malam ce lau anna insana, da a ce mutum, taqarraba ila malikin min mulukin duniya, zai nemi kusanci zuwa ga wani basarake daga cikin sarakunan duniya, bima lam yaj'alhu sababan lil wusul ilayhi, da abin da shi sarkin nan bai sanya shi a matsayin dalili ko hanyar da za a kai zuwa gare shi. Basarake ya sa ƙa'idodi cewa ba za a gan shi ba sai an bi wasu hanyoyi, to sai ka nemi shiga zuwa gare shi zuwa ga hanyoyin da ba ita ce hanyar da ya tsara a gan shi ba. Malai ce in kai haka, la'uddat zalika istihza'an bi hadha al-malik, za a ƙirga wannan a matsayin izgili ga wannan ainihin basarake. Ya tsara yadda za a gan shi, sai ka kewaye waɗannan hanyoyin, sai ka biyo ta hanya, sai ka je ka gan shi. To ana iya cewa ka masa izgili don ka saba ma ƙa'idar shi ko da dokar shi. Kaifa tatruku al-abwaba, ta yaya zaka bar ƙofofi, allati tusilika ilayya, waɗanda suke kai ka zuwa gare ni, wa ta'ati ilayya, sai ka zo zuwa gare ni, litalija min darishatin aw shubbaki, domin ka shiga ta ainihin wato taga karama ko babba. Shubbakin da ainihin darisha shine wata hanya wadda ba ƙofa ba, ka ce taga ko kuma wani wuri da za a iya shiga wanda ba ƙofa ba.
Lam adana bid dukhuli ilayya, wanda bai izini da shiga zuwa gare ni ba, min qiblihi, ta wannan ainihin hanya. Ma'ana sai sarki ya faɗa maka, don me zaka ce ka shigo zuwa gare ni, ka bar ƙofofi waɗanda ake bi ta wannan ƙofofi a kai zuwa gare ni, kai kuma sai ka shigo ta taga? Ma'ana dai za a ɗauki wannan kamar ka izgili da ainihin wannan sarki. To malam ya ce ar-rabb, Ubangiji, jalla wa ala, mai girma da waƙa, malikul muluki, shine mamallakin masu mulki. Allah shine mamallakin sarakuna gabaki ɗaya. Wa a'zamul uzama, kuma shine mafi girman masu girma. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yaqulu, kuma shi tsarki ya tabbatar masa da ɗauka yana cewa, munkiran alaman ta'abbadu bima lam yashra, yana mai inkari akan waɗanda suke bauta masa ba tare da abin da ya shar'anta ba. Allah ce am lahum shuraka, shin mutane suna da wasu abubuwa abin tarayya ne? Shar'u lahum min ad-din, wanda suka shar'anta musu na addini, suka shar'anta musu na ba cikin addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah madaukakin sarki bai izini da shi ba. Wato idan ka aikata wani aiki kuma ka ce Allah ya baka lada kansa, alhali ba Allah ya ce kai ba, to wannan aya tana iya zama kanka. Shin yanzu zaka aikata ma Allah, zaka aikata wani aiki, mana wani zai tsara maka wani abu ka aikata wanda Allah bai ce a aikata shi ba? Tambaya ce amma da ma'anar inkari. Malaci fa imkanika ya talibal ilmi, kai bakin iyawarka ya kai ɗalibin ilimi, an taqula liman yata'abbada lillahi bi shari'ati, ka faɗa ma wanda ke bautar Allah da wata shari'a lam yashra'aha Allah, wanda Allah bai shar'anta ba, sai ka ce mishi ya akhi, ya kai dan uwana, al'ana qif ma'i bi insafi, don Allah zo tare da ni yanzu da adalci, mana zo mu fahimci juna, zo mu tattauna mu fahimci juna. Hadhihi al-ibadatu, wannan ibada da kake gani, allati tata'abbadu Allah, tata'abbadu lillahi biha, wanda kake bautawa Allah da ita, anta bayna amrayni, to kai ka sani kana tsakanin abubuwa guda biyu ne, imma ma'ajurun aw ma'zur, ko dai a baka lada ko kuma ai maka uzuri. In kunta ma'ajuran, idan ka kasance wanda za a ba lada ne, alaiha, akan wannan aiki, akan wannan ibada, fa athbiti dalila ala anna Allah ataka biha ajr, to don Allah tabbatar da dalili, kawo dalili akan cewa Allah ya baka lada akan wannan aiki. Wa in kunta ma'zuran, in kuma ka kasance wanda za a yi ma uzuri alaiha akan ta, fada'aha, to don Allah ka barta, ka bar aikata ta. Wasluk tariqal salamati, ka nemi ainihin wato hanya ta kuɓuta. Wa turuq allati ja'alaha Allah ta'ala shari'atan lil wusul ilayhi mawjudatun, ya ce hanyoyi waɗanda Allah madaukakin sarki ya sanya, hanyoyi da waɗanda Allah madaukakin sarki ya sanya na shari'a domin kai zuwa gare shi suna da yawa. Mawjudatun, ga sunan samammu, fil kitabi wa fis sunna, a cikin alqur'ani da sunna, wa fi ma saha minha, kuma a cikin abin da ya inganta da gare su, ginan ya wadata, amma ibtada'ahu al-mubtadi'una, dangane da abin da masu kirkirawa suka kirkiro. Wala hajata li, dan haka babu buƙata gare ni an anusa ala shay'in bi aini, wato in kawo nassi akan wani abu da ainihinsa. Wato wannan abin da yake magana dangane da bid'a ko kuma yin aiki ba tare da Allah ya shar'anta ba, kai abin da yake bid'a ne, ya ce babu buƙata sai na kawo ayoyi ko hadisai da suke bayani kan wannan. Shine wala hajata li an anusu ala shay'in bi ainihi, babu buƙata gare ni in kafa hujja akan wani abu da ainihinsa, bi anna alladhina amami, domin waɗanda suke gabana al'ana a yanzu, ghalibuhum, mafi rinjayen su, min talabatil ilmi, suna daga cikin ɗaliban ilimi. Da haka ba sai na kawo ba, kowa ya sani. Alladhina yudrikuna ma kana alaihi kathirun min al-umma al-islamiyya, waɗanda suka san abin da ya kasance, abin da da yawa daga cikin al'ummar musulmai suka kasance a kansa, min hadhihi al-bid'a, na wannan bidiyoyi, allati ma anzala Allahu biha min sultan, waɗanda Allah madaukakin sarki bai saukar da hujja a kansu ba. Wa qad qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi musira da aminci Allah sabata gare sa ya ce, mu'linan fi khutbati, yana mai bayyana wa a cikin hudubarsa, ya ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Duk wani abu da kai in dai ba manzon Allah ya zo da shi ba, to wannan bid'a ne. Ko menene, in dai ba manzon Allah ya karanta da shi, bid'a ne.
Kuma annabi ya ce kowace irin bid'a bata ce. Mala cewa azunnuna jami'an, ina tsammani dukkaninmu, muttafiquna ala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afsahul khalqi, gabaki ɗaya mu mun yadda akan cewa manzon Allah ya fi kowace halitta iya fasaha, manzon Allah ya fi kowa fasaha. Wa muttafiquna ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi ittifaqi akan cewa annabi tsira da mace masa bata gare sa, a'lamul khalqi, ya fi kowace halitta ilimi, bima yaqulu, da abin da yake faɗa. Wa muttafiquna ala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi ittifaqi akan cewa manzon Allah ansahul khalqi li khalqi, ya fi kowace halitta iya nasiha ga ainihin halitta. Faqad ijtama'a fi kalamihi sallallahu alaihi wasallam kamalul ilmi, haqiqa kammalallen ilimi ya taru a cikin maganar annabi, wa kamalul nusi, da kuma ainihin kammaluwar nasiha, wa kamalul bayani, da kammaluwar ainihin bayani, wal balagati, da balaga, wal fasaha, da fasaha, duk sun tattaru a cikin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Afa ba'da hadha, shin bayan haka, yumkinu an ya'ti rajulun, yana yiwa a ce wani mutum ya zo, fa yaqulu, sai ya ce, innal bid'ata tanqasimu ila kaza wa kaza? Ku duba fa, manzon Allah duk ya fi kowa wannan abin da malam ya ambata. Yanzu to yana yiwa a ce wani ya zo ya ce wai bid'a ta kasu zuwa kaza da kaza? Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a bid'a bata ce. Yanzu sai wani ya zo ya ce bid'a ta kasu zuwa mai kyawu da mara kyawu da kaza. Yana yiwa haka nan? Malam ce wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, kuma manzo Allah na cewa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Wallahi, ya ce na rantsi da Allah, law qala hadhihi alkalimati rajulun, da wani mutum ne ya faɗi wannan magana, mimman yu'azzimunahu, daga cikin wanda suke girmamawa su yan bid'a, da a ce cikin wanda suke girmamawa ne ya faɗi wannan magana ta cewa kullu bid'atin dalala, malaci da kanu yahmilunaha maktubatan bin nuri ala ru'usihim, wallahi da sun kasance za su diga ɗaukar wannan magana su rubuta ta da rubutun haske su aza akan kawunansu, suna yawo suna cewa malam ya ce, ya kulu fulani, suna cewa wani ya ce kullu bid'atin dalal. Yan bid'a, da a ce cikin waɗanda suke girmamawa ne ya faɗi wannan magana, wallahi da sun rubuta wannan magana da haske akan kawunansu suna yawo suna cewa ai wane ya ce dukkanin bid'a bata ce. Wa kaifa wa qad qalaha ashraful khalq? To ta yaya an kai alhali mafi darajar halittu ya faɗi wannan magana? Wa a'lamu ana wa a'lamu khalqi, kuma sannan mafi ilimin halitta, wa afsahu, kuma mafi fasahar su. Hum anfusuhum, su ba karan kawunan su, yuriduna bi hadhihi bid'ah, suna nufi da wannan bid'a tasu, an yi sharu ta hata liwa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai a tayar da su a ƙarƙashin tutar manzo Allah. Idza kanu sadiqina bi dhalika, in sun kasance masu gaskiya da haka. Malai ce faltazimu al'adaba ma'ahu sallallahu alaihi wasallam, ya ku bayan Allah, ku lazimci ladabi tare da manzon Allah tsare da mace masa mata gare sa. La tataqaddamu bayna yadayhi, kada ku ga ainihin gabace shi, bi shar'in, da wata shari'a, ma lam yashra'u, wanda bai shar'anta. Inna ayya bid'atin, lalle kowace irin bid'a, ya taqarrabu biha al-insanu ila Allah ta'ala, wadda bawa yake neman kusancin ta zuwa ga Allah maɗaukaki, ma'anaha, ma'anata, at-ta'nu fi bayani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato idan ka kawo wata bid'a ko wani aiki kace a yi shi a nemi kusanci zuwa ga Allah da shi, to ma'anar wannan kana suka ne a cikin bayanin manzon Allah. Alaysa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad taraka ummatahu ala al-mahijjati al-bayda? Shin manzon Allah bai bar al'ummarsa akan ainihin tafarki ko hanya wadda take fara kalba, laili haka na hariha, darenta kamar wunin ta ne? Alaysa Allahu qad anzalahu alaihi qawluhu? Shin Allah bai saukan masa fadarsa ba, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan? Allah bai saukar wannan ayar ba cewa a yau na kammala muku addinin ku kuma na cika muku ni'imata, Kuma na yadda muku da musulunci a matsayin addini. Me wannan aya take nufi? Wanda har sai na Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, wani bai Yahudi ya zo ya same shi, ya ce, ya kai amirin mu'minin, akwai wata aya a cikin littafin. Ya ce, wallahi da a kanmu taron ainihin Yahudawa ta sauka, wallahi ya ce da mun riƙe wannan ranar da ta sauka a matsayin ranar Idi, saboda irin abin da ke cikinta na ma'ana na ainihin alkhairi da kuma abin da ta kusa. Allah ya ce ya kammala muku addinin ku a yau. Ya ce da a ce a kan ta sauka mu Yahudawa, ya ce wallahi da mun riƙe wannan rana a matsayin ranar Idi don girmama wannan ranar da aka kammala mana addini. Sai na Umar ce mishi, wace aya ce? Sai bai Yahudi ne karanto mishi. Kusan Larabawa ne, suna da Larabci. Ya karanto mishi wannan aya. Sai na Umar ya ce, wallahi mun san wannan aya, kuma mun san ranar da ta sauka, mun san yinin da ta sauka, mun san wurin da ta sauka. Ya ce ta sauka ne ranar Juma'a, kuma a ranar Arafa. A ranar Arafa manzon Allah da khutba ta sauka. To kaga ba shakka zai zama suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka zo da wata bid'a kace a nemi kusancin Allah zuwa gare ta, alhali gashi Allah ya ce ya kammala masa addini a waccan rana ne. Malaci, hal taraka hadhihi shari'ata? Shin kana nufin manzon Allah ya bar wannan shari'a ne? Aw hadha shar'a, ko kuma wannan shari'a wa wannan shari'a alladhi ibtada'aha, wanda ka kirkiro, wa lam yubayyinha jahalan minhu? Kana nufin manzon Allah bai bayyana ta ba saboda ya jahilce ta, jahalan minhu biha, saboda ya jahilce ta, aw kitmanan minhu, ko kuma kana nufin ya ɓoye ne lima allamahu Allah azza wa jalla, ga wanda Allah ya sanar da shi. In qulta bil awwal, in ka faɗa cewa Annabi bai bayyana, ya jahilci ainihin wannan aiki ne ko wannan shari'a ne wanda ka kirkiro, idan ka ce wato manzon Allah bai bayyana ba dan bai sani ba, malai ce in kunta bil to in ka faɗa ta farko, faqad ramaita annabi sallallahu alaihi wasallam bil jahl, to kenan ka jefi manzon Allah da jahilci. Wa in kunta bil thani, in kuma ka ce da ta biyu, ma'ana kana nufin cewa manzon Allah ya koyi ilimi bai sanar ba, faqad ramaitahu bil jahalati wal khiyana, kenan ka jefi manzon Allah da jahilci da kuma yaudara, ya koyi abin da Allah ya ce ya sanar. Wa kullu zalika, malai ce dukkanin ko wannan, la a'taqidu annaka taqulu bihi, bana kudurci cewa lalle zaka yi farin shi, wala tuslimuhu itlaqan, kuma zaka sallama shi ba a saki. Idan dan haka, ya akhi, ya kai dan uwana, yakfika an hadha, ya wadace ka daga waɗannan abubuwa, ma tabayyanat shari'atuhu min aqidatin, min qawlin, min fi'l, abinda duk ya bayyana na shari'arsa na aqida ko magana ko aiki, iktafi bi zalika, ka wadatu da wannan, ka tsaya akan wannan. Wa sallim nafsaka, kuma ka sallama ka ainihin wato kuɓutar da kanka, wa ariha, kuma sannan ka hutar da ranka. Wa shar'u wallahi walillahi alhamd, ya ce shari'a, godiya ta tabbata ga Allah, ma yahtaju ila takmilin, ba ta buƙatar kammala. Shari'a ba ta buƙatar kammala, an riga an cika ta. Allah ya ce ya cika mana ita. Talibul ilmi, ɗalibin ilimi, alaihi hadhihi alwazifati, wajibi ne gare sa akan wannan aiki. Ya ikhwani, ya ku yan uwana, an yakuna amilan bi ilmihi, ya kasance yana aiki da iliminsa, aqidatan, aqidance, wa ibadatan, da kuma ibadance. Wa thalith, na uku, yin aiki da ilimi, kazalika, haka kuma, an yakuna amilan bi ilmihi akhlaqan wa mu'amalatan, wato mutum ya yi aiki da iliminsa a ɗabi'ance da kuma mu'amalance. Amma ya haɗe mana su yanzu guda biyu. Malam ce kafirun minan nasu, da yawa daga cikin mutane, indahum salahu, za ka sami su su mutanen kirki ne, fi an fasihu, a karan kawunansu, indahum istiqamatu, suna da riƙon addini, indahum salatu, suna yin sallah, indahum siyamu, suna azumin nafila, wa sadaqatun, ga sadaka, lakinnahum fil akhlaqi mutaakhirun, sai dai a wurin ɗabi'a an basu baya. Malam ce wa min afdalil a'mali, yana daga cikin mafi falala ayyuka kuma, husnul khulqi, kyakkyawar ɗabi'a. Fa talibul ilmi, dan haka ɗalibin ilimi, la yaliqu bihi, bai kamata gare shi ba, bai dace gare shi ba, an yakuna sharisan, ya kasance mai mummunan ɗabi'a, ai sayi'ul khulqi, Mai mummunan ɗabi'a bai kamata gare shi ba. Wala yaliqu bihi, kuma bai kamata gare shi ba, an yakuna abusan, ya kasance mai yamutsatsar huska, wala la'anan, ko mai zagi, wala qabihal qawli, ko mai mummunan magana. Yaliqu bihi, ya kamata gare shi, an yakuna hasanul akhlaq, ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a, munshariha sadri, mai yalwataccen ƙirji, mubtasimal wajhi, mai sakakkan huska, mai murmushi, munṭaliqal qawli, mai ainihin wato datacciyar magana, duk magana zai faɗi magana ce da ta dace. Hatta yaqbala nasu minhu, har sai mutane sun karɓa daga gare shi, wa yuqbilu alaihi, kuma karɓa a kansa. Mana in aka ba da labarin cewa malam wani ya ce, sai kowa ya, kuma za a dinga zuwa wurin shi ana karɓar ilimi saboda kyakkyawar ɗabi'arsa. Malam ce innani azunnu, lalle ni ina tsammani, la yakhfa alaikum jami'an, dukkanin ku ba zai koyi gare ku ba, annahu law ijtama'a rajulani, cewa da mutum biyu za su haɗu, mustawiyani fil ilmi, wanda suke daidai a cikin ilimi, duk ilimin su guda, amma ahaduhuma hasanul akhlaqi, ɗaya daga cikin su mai kyakkyawar ɗabi'a ce, layyinul janibi, mai tattausan ainihin ɓangare, waɗanda suke tare da shi za a ga su suna yabon shi, yana da kirki, sahalul atifati, mai sauƙin ainihin al'amari ne, munsharihu sadari, mai yalwataccen ƙirji, munbasitul wajhi, ko mai sakakkan huska. Wal akhar, amma ɗayan, bil akasi, da akasin haka, bai da kyakkyawar ɗabi'a, bai da tassasa, bai da ainihin ba sake huska da sauransu. Malai ce ayyuhuma aktharu fa'idatan lin nas, daga cikin su wane ne zai fi fa'idantar mutane? Aljawabu, amsa, al-awwal, shine na farko, mai ilimi kuma mai kyakkyawar ɗabi'a, bila rai, ba tare da shakka ma annahu ma fil ilmi sawan, tare da cewa a cikin ilimi duk ɗaya suke, duk ilimin su guda, amma saboda ɗayan ya fi ɗaya wato kyakkyawar ɗabi'a, to dole kuma ya zama ainihin mai fa'idantar mutane. Wa rubbama yakunu thani, so da yawa ma na biyu ke kasancewa akthara ilman, ya fi ainihin yawan ilimi. Lakin al-akhlaq laha, lakin sai dai al-akhlaq, haka ne ko? Ɗabi'u, laha dauruha, tana da ainihin wato rawar da take takawa, bin nisbati lintifa'in nasi, la'akari da amfanuwar mutane, min ilmi ɗalibin ilmi, daga cikin ilimin ɗalibin ilimi. Idan dan haka, fa yajibu alaina, wajaba a gare mu, ya ikhwanana, ya ikhwatana, ya ku yan uwanmu, alla naqula, kada mu ce, nahnu min ifriqiyya, ai mu mun fito ne daga nahiyar Afirka, nahnu min sharqi Asiya, ai mu daga ainihin gabashin Asiya muke, nahnu min biladi Uruba, mu daga ainihin garuruwan Europe muke. Europe shine Uruba, ai mu daga garuruwan Europe muke. Nahnu min jaziratil Arabi, ai mu daga ainihin jazirar Laraba muke. Wa li kulli qaumin akhlaquhum, kada mu ce ai ko waɗanne mutane da nasu ɗabi'u. Malai ce la, kar mu ce haka. Almuslimuna akhlaquhum wahidatu, musulmai ɗabi'unsu guda ɗaya ne. La tatajawazu ma fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'un musulmi ba za su wuce abin da ke cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah ba. Wa kitabullahi azza wa jalla wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma littafin Allah da sunnar manzon Allah, huma li jami'il muslimin, su domin dukkanin musulmi ne. Laisa fikiran ala ahadi, ba wani tunani ne na wani mutum ba, wala khasatan bi ahadi, kuma ba wani keɓantaccen abu ne na wani mutum ɗaya ba, a'a, na musulmi ne gabaki ɗaya. Fa yajibu an takuna akhlaquna, wajibi ne ɗabi'un su kasance, kulluha, dukkanin su, mabniyatan ala kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun ginu akan littafin Allah da sunnar manzon Allah. Wala yakhfa ala al-jami', kun baya koyo akan dukkanin mu, kaifa yu'amilu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Salman al-Farisi, yadda manzon Allah ya mu'amala da Salman al-Farisi. Ba balarabe ba ne. Duk wanda ya san tarihi zai binciki ko zai ga yadda manzon Allah ya mu'amalanci wannan sahabin nasa Salman al-Farisi. Wa kaifa yu'amilu Bilal al-Habashi, yaya manzon Allah ya mu'amala da Bilal al-Habashi, mutumin Habasha, bakar fata ce, amma ka duba yaya ya mu'amalance shi. Wa kaifa yu'amilu Suhaiban ar-Rumi, haka wannan sahabi bakar fata ce, yaya ya mu'amalance shi. Al-muslimuna kulluhum shay'un wahid, Malai ce musulmai dukkaninsu abu ɗaya ne. Yajibu alaina, wajibi ne a gare mu, kama tansharihu sudurana li wahidin, kamar yadda wato kirazanmu suke yalwata ga wani mutum ɗaya, min baldatina, daga gare mu. Wato yanzu kamar nasiha ce ke ga Larabawa, daga ainihin ga kawunan su Larabawa. Ya ce wajibi ne gare mu kamar yadda kirazanmu suke yalwata ga dukkanin wani ɗaya daga cikin wanda ya zo daga gare mu, an tanshariha sudurana lil mu'mini, kirazanmu su yalwatu ga mumini duk inda yake, walau kana min aqsa biladil arabi, ko da kuwa ya fito ne daga mafi nisan ainihin garin Larabawa. Ra'aytu jama'atan min al-ikhwan, ya ce na ga wasu jama'a daga cikin yan uwa, fi ayyamin hajji, a lokacin kwanakin aikin hajji, yatashajaruna, suna jayayya, wa hum yantasibuna ila al-ilmi, kuma su wai suna jingina kawunan su zuwa ga ilimi, wai su yan ma a wato ɗaliban ilimi ne, suna jayayya fi mas'alatin min furu'il ilmi, a cikin wata matsala daga cikin furu'ul ilmi. Malaci kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su, ay min at-ta'ifatani, ay daga yanki ɓangaren guda biyu, yal'anu al-akhar, yana ainihin la'antar dan uwansa, yana zagin sa, wa yukaffiruhu, kuma sannan yana kafirta shi. Wa kana al-mas'ulu min al-mukhayyam, kuma wanda ake tambaya daga cikin hemomi. Mun san a lokacin aikin hajji ana yin hema hema ta mutane da suka fito garura daban-daban ko mana hemar wannan ƙasa, hemar wannan ƙasa. To kowace hema, mana rumfa, akan aje malami na addini wanda ko da mutane suna son su yi tambaya game da sha'anin addini su je wurin su yi tambaya. To wannan malamin da ake tambaya wanda ke ainihin a rumfa azanaka a wannan lokacin, qad ta'iba ma'ahu, hakika ma har ya gaji da su saboda jayayyarsu, har ma ya gaji da su. Fa ajiza an yuqni'ahum, sai ya kasa ma yadda da su, ya kasa gamsar da su, yi musu bayani da za su fahimta. Fa ahdarahum jami'an, sai tara su gabaki ɗaya. Fal mas'alatu allati kanu yukaffiru ba'dhum ba'dhan biha, ya ce kun ga matsalar ga wanda suke sashe suke kafirta sashe da ita, wa yal'anu ba'dhum ba'dhan biha, kuma sashe suna la'antar sashe. Atadaruna ma hiya? Shin kun san ko ce irin matsala ce? Hiya wad'u al-yadayn fi salati, wai aza hannu a cikin sallah. Matsala ce ta idan an zo sallah ka riƙe hannunka na dama, sa ka riƙe hannunka na hagu ka aza shi saman ƙirji ko akan ta ne wai suke jayayya har suna kafirta sashi da akan sashi. Shine malam ya ce mana, shin wai kun san wace irin matsala ce suke kafirta junansu kuma suke la'antar junansu? Kun san wace irin ce? Wai ita ce mutum ya aza hannunsa akan ƙirji. Ahaduhuma yaqulu, ɗayan suna cewa tada'u yadayka ala sadri, ka aza hannayenka akan ƙirji, wa illa, in ba haka ba, fa anta kafirun, wa kai kafiri ne. Subhanallah. Wal akhar yaqulu, ɗayan yana cewa tasdulu yadayka ala fakhidayka, ka ainihin sauke hannayenka akan ainihin wato cinyoyinka, wato ka sauke hannayenka akan cinyoyinka, fa wa illa, in ba haka ba, fa anta kafirun, kama kafiri kake. Malaci hadha la yaliqu bi talib ilmi abada, har abada wannan bai dace ga ɗalibin ilimi ba. Akan wannan matsala wai a zo ana kafirta juna. Wala yanbaghi an yakuna hadha mathara lil ahqali, bai kamata ce wannan ya ainihin zaburar zuwa ga ainihin riƙe juna ba. Kulli ka ji ka riƙe ɗan uwanka, ka ji kana jin haushin shi. Fadlan an yakuna mathara li takfir, balantana ma ya zaburar ko ya kai zuwa ga kafirtawa, aw la'anati, ko kuma la'anta, wa shatm, da shammata. Wa naj'alaha, kuma mu dawo muna sanya ta sababan litahazzubi, dalilin da zai sa a ainihin a rarrabu, a yi ƙungiya ƙungiya, kowa ya kama ƙungiyar shi. Wanda bai kamata ba, kamar abin da ya faru a cikin musulmi a yanzu, ko ba haka ba? Malace li anna mithla hadha al-khilafi, domin irin wannan saɓani, waqa'a baina sahabati radiyallahu anhum, ai ya faru a cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Kullum ikhwatun, kuma dukkan su yan uwan juna ne, mukhtalifuna ala al-haqqi, suna sabawa akan gaskiya. Wa ana a'taqidu annahu min al-aqli, kuma wallahi ni na ina kurin cewa yana daga cikin hankali wa dini da addini, annaka idza ra'aita akhaka al-muslima, cewa in ka ga dan uwanka musulmi, wa taliba ilmi, kuma ɗalibin ilimi, alladhi ta'rifu anhu annahu yataharra al-haqq, wanda kasancewa wallahi yana neman Gaskiya yana kirda don gaskiya ne. Khalafaka fi hadha al-amr, ya saba maka cikin wannan al'amari, aw fi ghairihi, ko makamancin shi, wa anta ta'rifu minhu husnul niyya, kuma ka san shi yana da kyakkyawan niyya, wa bazal juhudi, kuma ka san shi yana da ainihin bayar da ƙoƙari, yana da ƙoƙarin riko da addini, wa annahu ma addahu, cewa babu abin da ya ja shi, babu abin da ya kai shi zuwa ga wannan ƙoƙarin nasa face wannan, babu abin da ya ma adda, wa annahu ma addahu ijtihaduhu, kuma ka san cewa shi ba abin da ya kai shi ga wannan ijtihadin nasa illa ila hadha al, sai zuwa ga wannan al'amari ne na son gaskiya da riko da gaskiya. Malai ce a'taqidu, to ina kudurcewa, anna al-aqila, cewa mai hankali, ya ataqidu anna hadha al-mukhalifa lahu, cewa wannan da ya saba masa, huwa fi al-haqiqati muwafiqun, a haƙiƙa shine ya dace da shi. Don mutum ya saba maka cikin wadancan al'amura, amma kuma ka san mutum ne mai son addini, mutum ne mai kyakkyawan niyya, mutum ne wanda yake so ya san gaskiya, sai dai gashi ya saba maka cikin wani al'amari. Malam ce to wallahi ina kudurta cewa a haƙiƙa wannan shine wanda ya dace da kai. Kaifa zalika? Yace ta yaya haka? Sahihun, gaskiya ne, annahu khalafani fil amali, cewa ya saba min a cikin aiki, a aikace ya saba min, lakinnahu ma khalafani fil qasd, amma a manufa bai saba min. Manufar mu ɗaya da ni da shi, gaskiya yake so, ahli sunna ne shi, son bin manzon Allah yake, ni ma haka nake so, manufar mu ɗaya. Da haka ko ya saba mai aikace to babu matsala, tunda dai ni manufar mu ɗaya, bai saba mai a cikin manufa ba. Kulluna na qasidul haqq, dukkanin mu muna ainihin wato nufin gaskiya ne. Lakin huwa addahu ijtihaduhu ila kaza, sai dai shi ijtihadin shi ya dace zuwa ga kaza, wa ana addani ijtihadi ila kaza, ni ma ijtihadi na ya kai ni zuwa kaza, ƙoƙari na kai ni zuwa kaza, an fahimci kaza, shi ma haka ya fahimci kaza. Wala yahillu li, to dan haka baya halatta gare ni an aj'ala ma addani ilayhi ijtihadi hujjatan alayhi, baya halatta gare ni in sanya abin da ƙoƙari na ya ja ni zuwa gare shi a matsayin hujja kansa, in kafa mai hujja kan shi. Li'annahu kama annani a'taqidu fi nafsi annahu akhta, domin kamar yadda nake kudurtawa a zuciyata cewa ya ainihin ya yi kuskure, fa huwa ya'taqidu fi nafsihi annani aidan akhta, to shi ma ai a zuciyarsa yana kudurta cewa ni ma na yi kuskure. Kamar yadda nake gani ya yi kuskure, shi ma haka yake ganin na yi kuskure. Wa hadha amrun, wannan al'amari ne, yanbaghi li talibin ilmi, wanda ya kamata ga ɗalibin ilimi, an ya tafattana lahu, ya ainihin wato fahimce shi, fi babin munazarati, a cikin babin tattaunawa, ma akhihi, tare da uwansa. Duk wani matsala da ta faru tsakanin ka da ka za ka kalle ta, abu ne da ya shafi aiki, shi fahimta shi ne ya fahimta haka, kai ma ga ka fahimta, amma dukkanin ku gaskiya kuke so, duk ahli sunna a kuke gani gabaki ɗayan ku sun kuke ku dace da sunna. Sahihun, gaskiya ne, annahu man ulima minhu aljadalu wal istikbar, gaskiya ne cewa duk wanda aka sani cewa yana da yawan jayayya da girman kai, wa an yansura ra'ayihu, kuma ya ainihin taimaki ra'ayinsa, bi batilin, da barna, aw bi haqqin, ko da gaskiya, hadha yu'amilu bima yaqtadihi fi'lu, to wannan babu matsala, ana iya mu'amalanta sa da abin da aikin sa ke hukuntawa. Wal insanu, shi mutum, ya arifa rajula bi tariqatihi al'ammati, zai iya fahimtar mutum, zai iya sanin mutum wato ta hanyar hanyarsa ta gabaki ɗaya, wani abin da yake kansa na gaba ɗaya, wa sulukihi, da shige da ficensa, al'amma na gaba ɗaya. Idza alimtu anna hadha ar-rajul, in san wannan mutumin, la yuridu illa al-haqq, baya nufin komai sai gaskiya, falaysa min haqqi, to baya daga cikin haƙƙina, an akrahu, in ce in kyamace shi. Duk nisan wannan dan wannan wa wallahi sunna yake so, yana son addini, yana riko da addini, kuma gaskiya yake so, to bai halatta gare ni a ce na kyamace shi, na ƙi shi a cikin zuciyata, min ajali annahu khalafani fi ra'yi, saboda kawai wai ya saba mai a cikin ra'ayi. Bal, sai dai, yanbaghi Allah azdada illa hubban lahu, ya kamata ya kasance ma ba zan ƙara komai ba sai son shi. Idza kuntu alimtu annahu khalafani min ajali qiyam ad-dalil indahu, idan ya kasance na san cewa ya saba mini ne saboda dalilin tsayar da ainihin dalili daga wurinsa, wa annahu lam yubali bi ahadi, sannan Kai a sannan cewa shi ba zai damu da kowa ba, ba za ka damu da kowa ba. Idza qama indahu dalil, in dai dalili ya tsayo a gurin ka, to babu ranka da kowa. An yuwafiqa dalila wa yukhalifa al-akhar, ko dai wani ya dace da wannan dalilin ko kuma ya saba mishi, to ni ban damu ba. La siyama, musamman ma, idza kana hadha al-mukhalafa, idan ya kasance wannan da ya saba masa din ya fuduluhu kabiyan kibran, ya ainihin fishi a girma, fi sinni, a cikin shekaru, ma'ana ya fishi shekaru, aw fil ilmi, ko kuma ya fishi ainihin wato ilimi, aw fil jahi, ko kuma ya fishi matsayi, fa yukhalifuhu fil haqqi, sai ya zo ya saba masa a cikin gaskiya. Fa hadha yakunu tayyiban jiddan, to wannan kai yana kasancewa abu ne mai kyawu ƙwarai. Wala yanbaghi, baya kamata, an ya haƙida alaihi aw yakrahu, ya ce zai dinga ainihin wato kulle shi a cikin zuciya da kuma kinsa a cikin zuciya. Fa hadha laysa min akhlaqi talib ilm, wannan bai dace da ɗalibin ilimi ba. Mala cewa amma mu'amalatu, amma mu'amala da ake so kai aiki da ita da abin da ilimin kai karantar da kai, fa innahu yajibu ala talibin ilmi, yana wajaba kan ɗalibin ilimi, an ya amala bima alima, yayi aiki da abin da ya sani, fi mu'amalatin nas, a cikin mu'amala da mutane. Wala ajidu dabitan, ya ce wallahi ban samu wani tsari ba, ahsana min ad-dabiti, sama da wanda yafi kyawu, wanda yafi kyawu min ad-dabit alladhi bayyanahu ar-rasul alaihi salatu wassalam, sama da tsarin da manzon Allah ya bayyana shi, tsira da aminci da sabata gare sa. Wa huwa qawluhu, kuma shine fadarsa: la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Ban san wani tsarin da yafi wannan tsari mai kyawu ya kyawu. Annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Hadha bi'tibari al-qasdi wa ma fi qalbi, wannan kuma la'akari da abin da ke cikin zuciyarka da kuma manufarka. Ma'ana a zuciyarka ka ji abin da kake so kana so ma dan uwanka. Wa amma bi itibarin amali, amma la'akari da aiki, fa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce fi ma ahabba an yuzahzaha anin nari, akan wanda ke son a nisantar da shi daga wuta, wa yudkhil aljanna, kuma a nisan kuma a shigar da shi aljanna, an ta'tiyahu maniyatuhu, wato mutuwarsa ne, maniya shine mautu, wato mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, alhali yana imani da Allah da ran tashar kiyama, wa an yuhibba lin nasi ma yuhibbu, ko kuma ya soma mutane ma yuhibbu an yu'amiluhu bihi, abin da yake so a mu'amalance shi da shi. Wannan hadisi na da muhimmanci ƙwarar gaske. Ga hadisin nan malam ya kawo mana cikakken shi. Hadisin sahihun, akhrajahu Muslim wa Ahmad wa Nisa'i wa Ibn Majah min hadith Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, annabi ya ce lalle babu wani annabi da zai zo kafina, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi, face ya kasance haƙƙi gare shi ya nuna ma al'ummarsa akan wani alkhairi, ma ya alamuhu alahu, wanda ya san shi gare su, wa yanzarhum, kuma ya ainihin gargaɗe su, sharran, da wani sharri, ma ya alamuhu lahu, wanda ya san shi gare su. Wa inna ummatakum hadhihi, annabi ya ce kuma wannan al'umma ta ku, annabi ya ce babu wani annabi da zai zo kafina, mana wanda ya zo kafina, face ya kasance haƙƙi a kansa ya nuna ma al'ummarsa duk wani alkhairi da ya sani gare su, cewa ga ya san shi ya faɗa musu, kuma ya tsoratar da su duk wani sharri da ya san shi ga ya faɗa musu. Annabi ya ce kuma wannan al'umma taku ja'ala afiyatuha fi awwaliha, Allah ya sanya lafiyarta a cikin farko, a cikin yan farkonta. Wato al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam zaman lafiya ya samu ne. Adabin lati yanbaghi an yantasifa biha talibul ilm, daga cikin ladubban da ɗalibi ya kamata ɗalibin ilimi ya siffantu da su, an ya Harisu ala nashr ilmi, ya kuɗaito akan watsa ilimi, ya da ilimi, fi kulli munasabata, a cikin kowace munasaba. Har wa yau dai wannan shine dalili na biyu, saboda ya da ilimi ya sami tattake tun daga Kebbi har Neja. Allah ya tabbatar da alkhairin da ke ciki.
Amin.
Malam ce wa'alam, ka sani, ya akhi, ya kai dan uwana, annan nasa, cewa mutane, fi hajatin ila ilmi, suna cikin buƙata game da ilimi, La taqul, kada ka ce, annasu indahum ilmun, mutane suna da ilimi. Kar ka ce mutane na da ilimi, fa innan nasa qad yaghfuluna wa yansawna, domin mutane suna iya rabkana kuma suna iya ainihin wato mantuwa. Kada ka ce mutane na da ilimi, a mutane suna iya shiga cikin rafkanuwa kuma suna iya mantawa da abin da suka sani. Wa qad yakunu li tadhkiri shakhsin min an-nas, haqiqa yana kasancewa ga tunatarwar mutum guda daga cikin mutane, atharun, a samu tasiri, fi qulubihim, a cikin zukatansu, akthara min ghairihi, sama da wani su. Ma'ana, so da yawa akan samu mutum guda idan ya yi tunatarwa cikin mutane ta yi fa'ida, ta yi tasiri cikin zukatansu sama da haka, sama da wani wanda ba shi, sama da wata hanya wanda ba wannan hanya ba. Mala ya ce, alam ta'lam anna al-mu'minina jami'an yaqra'una qawla Allah ta'ala? Shin baka san mutane mu'minai ba gabaki ɗayansu suna karanta wannan aya ta cikin suratul Ali Imran? Shin baka san mu'minai gabaki ɗayansu ba suna karanta wannan aya, fadar Allah madaukakin sarki, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Baka san mutane mu'mine suna ainihin karanta wannan aya gaba ɗayan su ba? Mu'mine ana yana nufin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a zalika, tare da haka, kanu fil masjid, sun kasance a cikin masallaci. Wato yana so ya kawo mana kissar rasuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin masallaci, wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kulu, shi kuma Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana cewa, ya hau minbari a lokacin da labari ya zo cewa manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. An ka taro masallaci ana ta sheka kuka, sai na Umar ya shigo masallaci, ya tsare mutane, ya hau minbari, ya ce wallahi duk wanda ya sake cewa Annabi ya rasu zai inda mishi kai. Annabi bai mutu ba, su ma ne yayi kuma zai taso. Yana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yamut, manzon Allah bai mutu ba, fa innahu sawfa yafiq, da sannu manzon Allah zai farfado, wa yaqta'u aydi rijalan wa arjulahum min khilaf, kuma ya ce wallahi zai katse hannayen wasu mutane da ainihin wato kafafuwansu min khilafin, ta saɓani. Ma'ana idan ya katse hannun hagu sai ya koma kafar dama ya katse. Duk wanda ya sake cewa haka. Hal Umar radiyallahu anhu ma qara al-aya? Shin Umar bai karanta wannan aya ba? Bai taba karanta wannan aya ba? Ma ci aljawab, abin da amsa, bal qara'aha, ya karanta ta. Wa kullun nasi yaqra'uha, kuma dukkanin mutane su ma sun karanta ta. Hatta ata Abubakar radiyallahu anhu, har sai da Abubakar ya zo, Allah ya kara masa yadda. Fa sa'ida al-minbar, sai ya hau minbar, fa qara'aha, sai karanta ta. Fa alima nasu, sai mutane suka sani, annahu al-haqq, cewa gaskiya ne manzon Allah ya rasu. Ga hadisin sai ya kawo mana ko ya ce al-hadith akhrajahu al-Bukhari wa Ibn Majah an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata wa Abubakar bisunhi. Aisha ita ta zo da labari, kun san a ɗakinta aka yi jinya shi kamar kwana ko? Idan yana ɗakin waccan, lokacin kwanan ta yi sai a ɗauke shi tara tara sai a kashe waccan. Sai ya ga wahalar ta yawa, sai ya tara su gaba ki ɗaya, ya ce don Allah yana neman alfarma, alfarma da yake so ku yi mini, da Allah a ban da ɗaki ɗaya in yi jinya. Kamar sun sa abin da yake so. Sai suka ce gaba ki ɗaya sun yi da sun aminta a kai shi ɗakin Aisha. Shi ma ya nema, ya ce ina so ku ban ɗakin Aisha in jinya. Wannan na daga cikin abin da Aisha take alfahari da shi, Allah ya kara mata. Ta ce ya ishe ni, ya ishe ni da ya ishe ni daraja, manzon Allah ya mutu a ɗakina, a kan cinyoyina, a tsakanin kirjina. Tana alfahari da wannan. To ita ta zo da labari manzon Allah ya rasu, Abubakar kuma yana sunhi. Me sunhi? Qala Isma'il, Isma'il ya ce, an ga wurin ko a can ƙasar littafi. Isma'il ya ce ya'ani bil ali, sai na Abubakar yana gonarsa a can saman gari, ko da shi bai ma sa abin da ke faruwa ba.
Faqama Umar ya kula, sai Umar ya tashi yana cewa wallahi ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi manzon Allah bai mutu ba. Qala, sai ta ce, wa qala Umar, sai Umar ya ce wallahi ma kana yaqau fi nafsi illa zaka, kuma wallahi ba abin da ya faru a cikin raina in ba haka ba, ma'ana haka ne yadda cewa manzon Allah bai rasu ba. Wala yab'athanna Allah, Allah zai tayar da shi. Har dai kawo ƙarshen da hadisi ya ce alhadith, hadisi na da tsawo, ya gusuro mana shi. Muhallin shayi ya ce shin mutane ba su karanta wannan ayar ba? Ai suna karanta wannan ayar ba ko? Kuma duk a gabaki har sai da Abubakar ya zo, yana zuwa fasa idan minbar, sai ya hau minbar. Kafin nan sai ya ce man sai na Umar, Umar sauko, ya ce ba zai sauko ba. Umar sauko, ya ce ba zai sauko ba. Sai ya ƙyale shi, sai ya hau wurin da ya kai hawa. Sai Abubakar sai ya hau minbar, yana hau minbar sai fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ya kawo khutbatul haja. Bayan ya kare, fa qara'aha, sai karanta wannan aya, ya karanta wancan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Bayan ya ce ya ku mutane, ku sani duk wanda ya kasance yana bautawa Allah to ya sani Allah raye ne baya mutuwa, wanda kuma ke bautar Annabi Muhammad to ya sani Muhammad ya mutu. Sai karanta wannan ayar, wa ma Muhammadun illa rasulun, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ya karanta wannan ayar, Annabi Muhammad ba kowa ba ne face manzo, manzani kuma sun shuɗe gabaninsa. Shin yanzu in ya mutu ko kuma aka kashe shi, za ku dawo zuwa ga gudadiganku, mana za ku koma kafirci? Allah ce to duk wanda ya koma kafirci to ba zai bai cutar da Allah komai ba, da sanu Allah zai saka kama su godiya gare shi. Malam ce fa'aliman nasu, daga nan sai mutane suka sani annahu alhaqqu, cewa lalle gaskiya ne manzon Allah ya rasu. Sai na Abubakar na karanta wannan aya gaba ɗaya sai suka dawo hayyacinsu, hatta ka annaha ma unzilat illa tilka sa'a. Sabai suka ce wallahi sai da ya kasance kai kamar cewa ranan nan ne ma aka saukar da wannan aya. Ma'ana idan don haka ya akhi, ya kai dan uwana, la taqul, kada ka ce allazi hawli kulluhum talabatul ilm, waɗanda ke kewaye da ni dukkanin su ɗaliban ilimi ne. A'a, bal a'a, in shurin ilma, ya da ilimi. Qad yakunu lahum al-ghaflatu, haƙiƙa suna iya samun rabkanuwa, rabkana, suna iya shigaltuwa kamar yadda sahabbai suka shigaltu, kamar sun manta da wannan ayanci sai da sai na baka karanto musu suka ainihin suka tuna. Wa qad tubayyinu lin-nasi ma laysa indahum, haqiqa kana iya bayyana wa mutane abin da baya wurin su, mana abin da ba su sani ba. Wa hadha amrun ma'lum, wannan al'amari ne sananne. Nashrul ilmi wajibun, ya da ilimi wajibi ne, idza da'at al-hajatu ilayhi, in buƙata ta ainihin buƙata zuwa gare shi, idan buƙata ta idan wato bukatuwa ta kira zuwa gare shi. Wa kana nasu, mutane sun kasance yas'aluna anhu, suna tambaya game da ilimi, imma bi lisanil hal, ko dai ta hanyar harshen hali, wa imma bi lisanil maqal, ko kuma ta harshen wato ainihin wato magana. Amma lisanul maqal, amma ta harshen magana, fa innahu ya'tika ilayka insanu, mutum ne zai zo wurinka, fa yas'aluka an mas'alatin fi dinillahi ta'ala, sai tambaye ka game da ainihin addini, wata matsala ga a cikin addinin Allah maɗaukaki. Amma lisanul hal, amma ta hanyar harshen hali, fa anta nasa, sai ka ga mutane mukhalifina li shay'in min umuri din, suna saba ma wani abu daga cikin al'amuran addini, ta hanyar ganin ga mutane suna ta aikata abubuwan da sun saba ma addini. Wallahi yan uwa musulmi, ba shakka mutane suna cikin jahilci. Ba ka sanin wannan sai irin yadda kake ganin ga mutane nan. Yanzu dai doki misali ɗan ƙwallon, babu ranar da ba ta hu akwai wanda kila ko fata bai iya taron su sun yi mu yawa, ba su kaɗai ba ne, akwai ire-iren su ko irin wannan wurin a cikin garin ga ya fi a ƙirga. Amma idan da za ka je ka bincika a gani ire-iren mu da suka zauna suna irin wannan karatu a garin ga halin da ke ciki yanzu, kila ya yi sa a samu majalisi biyu ko a garin ga a yau. Amma majalisi nawa ake da shi a garin ga inda ake ƙwallo yanzu? Ba ma shi ba, a cikin ma ibada, a cikin bautar Allah ma za ka fahimci cewa mutane ba su da ilimi, suna sallah ma ba su iya sallah ba. Akwai misali da zan ba mu.
A masallacin wani asibiti, General Hospital Kangiwa, ni ke ba da sallah a masallacin. Kun san masallacin asibiti da na gareji da na kasuwa tara-tara ne, kowa taho na taho ne, kowane irin mutum kana gani. Asibiti ka kawo jinya, wani ya taso da kawai kaza, ko ina za ka ga mutane daban-daban. Wallahi sai a yi kiran sallah a zo masallaci, idan babu wanda zai kiran sallah ɗan birni wanda ya san addini, galibi kuma su sun sallah sun tayi sun ga ana sallah, kowa yana sallah, da haka da ana kiran sallah sai su zo masallaci. Ana zuwa masallaci an taru, sai ga lokacin tayar da sallah yana tashi na ce bismillah, sai a rashin sa'a babu ma'aikatanmu ko kuma waɗanda za su jibinci wannan ainihin ikama, sai ka ga mutane suna jin ɗare-ɗare ma shiga sahun gaba. In doku ma in ce yi mana ikama, sai ga mutane na baya-baya. Me ke nuna wannan? Tsoro ne yake idan bai iya ba, bai iya ikama ba, da haka yana tsoron ya amshi mic ya yi kuskure misali. Haka ne fahimta, kuma haka ne. Da yawa nake ba wani mic ya yi ikama, sai ka ji na ikama sai ka sun kai kanka. Wallahi ikama sai ka sun kai kanka. Wani ma da cijo ne, wani matashi ne, za ga ikama ba iya ba, sallar dare dare ake ji, baya baya ake yi. Ba ma shi ba, an gama sallah sai ga shigowa masallaci, bayan an zama masabuki ka shigo masallaci, zai sallar shi shi kadai, sai ga ƙofar da ake shigowa masallaci, sai zo nan daidai bakin ƙofa, sai za ka bata sallah daidai wurin. Shi ko a jikin shi bai jin cewa kai bai kamata ya sa wurin sallah, dan ya san ba shi da wannan ƙofa, mutane za su yi ta shigowa. Kuma wallahi sai mutane su ta shigowa, abin mamaki shi ya yi kuskure, haka ma waɗanda za su shigowa masu kuskure su ma ko a jikinsu suna shigowa ƙofar nan, sai su ga wani bakin hanya na sallah, sai su wuce abinsu, ba su damu ba. Ai ta wucewa gaban shi, shi bai damu ba, masu wucewa ba su damu ba. Duk me ya nuna wannan? Rashin ilimi ne. Shi wanda ya tsaya bakin hanya ya kabarta sallah, inda yana da ilimin cewa manzon Allah ya ce sallah kar ka tsaya a kada mai mutum ya wuce a gaban mai sallah, da ba zai tsaya haka ba. Haka shi ma mai wucewa. To da misalai dai kamar da muke gani ma a masallatai mu daban-daban, muna ganin yadda mutane suke ta kurakurai a cikin sallah, wanda duk wanda ya nuna cewa rashin ilimi ko kuma ce suna tare da rashin ilimi. Allah ya samu dace. To malam ya ce dai lisanul hal, harshen hali, ma'ana kaga mutane sun saba ma wani abun da ya zo a cikin shari'a ko a cikin addinin musulunci. Fa innahu fi hajatin, lalle su suna a cikin buƙata, ila an yunabbahu ala hadhihi al-mukhalafati, akan ce zuwa ga ainihin a faɗakar da su akan wannan sabawar da suka yi, hatta yastaqimu ala dinillahi azza wa jalla, har sai sun tsayu akan addinin Allah mai girma da waya. Wa wasailu nashr ilmi kathiratun, mala ya ce hanyoyin yada ilimi suna da yawa. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Qira'atan wa kitabatan wa taswira, ta hanyar rubutu, ta hanyar karatu, ta hanyar zane, wa ghayra zalika, da makamancin wannan. Ga hanyoyin yada ilimi nan daban-daban, sai kawai wanda bai yi ba. Wa hiya kathiratu ma'lumatu, sanannu ne masu yawa. Dan uwa, karatu ya karatu ya kamar littafi, insha Allah ina tunanin zuwa anjima mu iya kammala wannan ko malamin shara da ne kamata ce mu tsaya. Insha Allah zuwa anjima sai mu tashi siffa ta bakwai kuma ta ƙarshe, sai mu ji kuma abin da ya kamata mu ƙara sifantuwa da shi. Da fatan Allah madaukakin sarki mana jagora. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada kurakurai, lada kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi, ya ba mu iko amfanuwa da darussa masu nau'uka daban-daban wanda malam ya gabatar mana. Wanda idan ban manta ba, malam ya ɗauko tun fari akan matsala wadda aka fara tattaunawa jiya. Matsala abin da ta shafi aƙidoji ko bambancin aƙidoji akan maza akan sifan Allah. Wanda malam ya mana bayani akan akwai mu'attilai ko akwai mushabbihai, sannan kuma akwai Ahlus sunna wal jama'a. Wannan sifa ba istiwa'i ba kawai, Wannan duk ya shafi sauran sifatullah, sifofin Allah waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani ko kuma suna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun kasu kashi uku kamar yadda malam ya karanto akan sifan Allah. An ce inna Allah alimun alim, Allah mai ilimi ne, masani ne. Wannan sifa ne daga cikin sifofin ma sifan Allah, sifan sani. To akwai waɗanda suke cewa me sani ne ba sani ba, sai su canza ma'anan, su tawili ta zuwa ga wani ma'ana can na daban, ko kuma su ce sani ne ba sani ba, ko kuma Allah yana gani, sai su ce me gani ne ba gani ba. Akwai kuma mushabbihai waɗanda za su kamanta ganin, sai su ce ai Allah na gani, gani irin wanda bawa ke yi. Su waɗancan da suka yi tabbatar ma Allah da wannan sifa in na gani, sun yi haka ne don me? Wai don kar su kamanta Allah da wani daga cikin halittun shi. Su kuma waɗannan sai suka kamanta Allah da wani. To dukkan sai mu ce me? Sun kuskure. Allah dai babu wani abu wanda ya kama da shi, laisa ka mislihi shay, babu wani abu wanda ya kama da shi. Su kuma waɗancan da suke cewa gani ba gani ba, don kada a ce gani a kamanta Allah da halitta, ai gani ba kaman gani ba ne. Yadda nake gani ba lallai ba ne haka kai kake gani. Yadda nake gani ƙwari ma suna gani ko ba sa gani? Suna gani. Sai a ce yanzu irin ganin da nake yi shine ganin da kyankyaso yake yi, ko shine ganin da kiyashi yake yi? Kun ga wannan ba shi ba ne. Me ya kwanci hankalin mu da zaman lafiyar mu, mu tabbatar ma Allah da sifofin nan nashi yadda ya tabbatar ma kanshi da su. Amma yaya suke, ya kaza ya kaza, ba buƙatar sai mun sani. Malam ya dira akan cewa me mutum ba zai yi bauta ma Allah ba da abun da yake ganin cewa ya kamata ya yi. Gaba ɗaya sha'anin addini sha'ani na me? Na tawakkufi, sai kana dalili, sai an samu dalili wanda zai ce ka yi sannan me ka aikata. A lokacin da aka zo aka cin magana wani aiki, aka tambaye ka wani aikin da kake, ka ce ai addini kake yi, to yanzu ga ana bin ka bashi me dalili. Idan ka kawo dalili to ka tsira. Amma idan ba kawo dalili akan wannan abin da kake ba akan cewa addini ne, me kake yanzu ga bid'a. Amma da za mu zo mu ci magana abunka, sai ka ce al'ada kake yi, kuma sai mu diba wannan al'adan ba ta saba ma shari'a ba. To yanzu in ma mun ce ta saba ma shari'a, muna son ne mu ce ka bar wannan dalilin yanzu, ka bar wannan al'adan da kake yi yanzu, a ake bin bashin dalili? Mu da muka zo muka ce wannan al'adan da kace kana yi ba ta da kyawu, shari'a ta ne ta yi hani a kan, sai mu kawo maka dalili. Amma in ka ce addini kake, sai ka mu dalili. Sannan ma da ya cira ta akan abin da ya shafi munazara ko kuma a samu saɓani ko tattaunawa. Ku riba wancan, ɗaya na kafurta ɗaya akan riƙe hannu, ɗaya na kafurta ɗaya akan mai saki hannu a cikin sallah. Wannan bala'i ya yi yawa. Mun karanta hadisin Abdullahi bin Umar a cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawmul Ahzab da ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku ya sallaci sallar asar sai a ina? Sai a Bani Quraiza. Sahabbai suka wuce, aka nufi ina? Bani Quraiza, daga Ahzab zuwa ina? Bani Quraiza. Ana nan ko sai ga sallar la'asar ta riski wasu shashi na saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya. To ga kuma annabi ya ce kan wanda ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Sai wasu ka fahimci cewa a annabi yana nufin ne mu yi hanzarin kaiwa ina? Banu Quraiza kamin sallar la'asar. Suka ce to mukan za mu yi me? Za mu yi sallar la'asar a kan hanya, ba a Banu Quraiza ba, saboda mu samu mun kai ba. Wasu kuma suka fahimci cewa a'a, annabi yana nufin ko da al'asar din ta zo, in dai ba mu kai Banu Quraiza ba, kada mu yi sallah sai mun kai can. Su kuma wancan sai ba su yi sallan ba, amma tara kuma suka bi hanya tare, ba wanda ya kafurta wani, ba wanda ya aibanta wani. Sai suka zo ina? Zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bayyana ma annabi, to ga fa abin da ya faru na sabanin tsakaninmu, wasu yi sallah, wasu ba su yi ba.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibanta kowa a cikin su ba. Kenan almuhim, idan wani abu ya taso wanda ake da saɓani, in kai baka da ilimi, wurin wa ya kamata ka mayar al'amari? A koma ga malamai. Amma wani abu rashin kunya, wani saboda shi ya kai tantirin ɗan iska abin shi, ya ɓata rayuwar shi akan karatun shi na boko, ko ya ɓata rayuwar shi akan sana'ar shi, akan kasuwancin shi, ko akan wani aikin shi na gwamnati, sai matsala ya taso, malamai su tsaya su yi fatawa, sai shi din yana ɗan iska can gehe zai koma ɗan iskan malamai, malaman gwamnati su wanda dalilai suke amfani. Ko kuma ga jahilai suna harka tsakaninsu, wannan kai kafiri ne, kai kafiri ne, to kai ɗalibi ne, ba hanyar ka ba ne. Duk wanda ya zo da saɓani, in kuna fahimtar wani abu, wannan abun saɓani, wannan abun da wannan ke yi ba daidai ba ne, shi kuma yana fahimtar daidai ne, to in ana so a bayyanar da gaskiya, ba wanda zai kafarta wani, ba wanda zai aibanta wani. Yanzu me za a yi? Mu zo mu zauna. Wannan dai shari'a mun san mabubuganta, in ma dai ya kasance alkitab ko as-sunna ko al-ijma ko al-qiyas. To kai da me ka dogara da kake aikata wannan aikin? Eh, ga abun nan dogara shi, ni kuma in kawo maka nawa. A ƙarshe sai a duba mai dalilin waye fi ƙarfi, wanne dalili mafi rinjaye, sai a ne da ni da kai sai mu saki duk namu ra'ayi, namu fahimtar, mu kama dalili. Shi yasa magabata don sun yi munazara da kai, sun tattauna tattaunawa na ilimi da kai, ka kada su, suna jin daɗi ne, domin daga ranar wani jahilcin su ya bayyana gare su, sun samu wani ilimi ya bayyana musu abin da suke akan shi a baya ba daidai ba ne. Yanzu ga me, ga daidai, sai su kama. Kenan wannan ke nuna mana ba wai gaskiyar ba ne ake so, ba ita ke kaiwa ga ai tattaunawan ba. Kawai me yake kaiwa ga tattaunawan? In yi alfahari na kara ka, ko kuma in kara ra'ayina. To wannan sai ɗalibai sun kiyaye akan wannan. Sai ma da kuma ya cirata akan abin da ya shafi mu'amala, wanda abun na da ban takaici sosan gaske. Za ka samu wani ɗalibi ilimi, musamman mahaddaci alƙur'ani, musamman wanda ya ƙware a cikin rera alƙur'ani yin, sai ka samu yana ya zama mutakabbiran, mai girman kai, yana jijji da kai, yana ganin kowa walakantacce ne, kowa na iska ne, shi kaɗai ne na ƙwarai. Wani yana faruwa, ya rena kowa, yana jin kowa ba kowa ba. Ƙur'ani ya ce haka nan. Me Aisha ta ce mana lokacin da aka tambaye ta akan hulƙu Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce kana hulquhu Qur'ana, ɗabi'un shi menene? Qur'ani ne. To Qur'ani haka yake? Ubangiji ta Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon dacewa da daidai da aikata daidai. Zan ba da abin magana ga Malam Aminu domin ya ce wani abu, daga nan sai mu tashi domin karatu na ƙarshe insha Allah ta'ala. To yanzu shikenan, ba wani ƙarin zance, sai mu ce subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu haɗe can domin mu shirya